أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا uku ga wata ko 3 ga watan 7, hijira 1446, daidai da 3 ga watan 1, 2025. Muna cikin babu ma ja fi aklin lahmi, ko mun wuce nan? Babin da ya zo game da cin nama, abinda baya yawaita a ɓargon talaka ko da jinin talaka, ko akwai nama a ciki sosai? Jinin ka yanzu akwai nama sosai? Jininka ya haɗu ne da kuka da tuwo da sauransu ko? وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب قال: إياكم واللحم. Ce ina jan kunnen ku banda yawaita cin nama. Saboda me? Fa inna lahu dararatan ka darawatan ka darawatil khamri, yana da sabo kamar giya. In giya ta kama mutum zai wahala daina ta. Shi ma in ka kama nama zai wahala kullum, zai wahala ka rabu da shi, mana kar ka saba da shi. To sabon nama kamar sabon shan giya ne, shi ma sai ga mashayi ba zai iya daina ba. Da haka mana nama yana da sabo, in ya saba da jikinka to sai ka ji ba za ka iya zauna ba ka ci nama. To kuma in ya haɗu da babu, to shi ma haka mashayin giya ba zai zauna ba ya sha. Da haka yana da sabo kamar sabon giya. To da haka kar ka saba da shi ya zamo ba yadda za ka dole ka ci. An gane ko? To mu yanzu da me muka saba ne? Da me muka saba? A can ce da me muka saba mu? Tuwo ma ba sabawa kai da shi ba, dole ce ko? Eh, a'a, wai sabo abinda in baka ci ba za ka ji daɗi ba. A tuwo ne ma. Yanzu misali, yanzu mutumin karkara, yanzu mutumin karkara duk abin da za ka karya da shi, inda ka saba da ɗumami ba za ka iya.
Ba ma ɗumame ni na ji na mawaƙa, in dai ba shi na ci ba, duk abin da na ci kawai.
Ka gani?
Na dai ci ne, amma wallahi ni ba na saba da tuwo da Allah.
Sama ce miya ce tashi.
Eh, in ba ta da in ba shiryayya ba ce ba.
Ba za a bar ta ba, amma dai ba kamar shirye ba.
Mutum ya saba da shi, ba wai dole ya ci ya ƙoshi.
Yau ko yaya in ya ci. Eh, ah, yanzu lokacin da dawa ta kai 2,500 ɗin nan, muna karatu a can Damata, sai nake cewa yanzu In ka kalla za ka ga abin da kwanan dawa zai ma, to shinkafa inda mai auki ce sanaya biyu za ta iya ma. To a maimakon a tuƙa ma tuwon, to shinkafar kuma ba ta fi 4,000 ba, 3,700. To in ka sai ta aka raba biyu, sai wani ya ce a amala ai mun saba da dawan nan, mutum ba tuwon nan ya ci ba ba zai ƙohi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba za mu ji daɗi ba in ba dawan nan dai da geron nan ka ci ba, ba za ka san ka ci to ba.
Gaskiya ne.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن الخطاب أدرك جابر بن عبد الله ومعه حمال لحم، فقال: ما هذا؟ فقال: يا أمير المؤمنين، قرمنا إلى اللحم فاشتريت بدرهم لحما. فقال عمر: أما يريد أحدكم أن يطوي بطنه عن جاره أو عن ابن عمه أن تذهب عنكم هذه الآية أو تذهب أين تذهب عنكم هذه الآية؟ أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها. Yace Umar ɗan Khaɗɗabi adraka Jabir bin Abdullah, ya tarar da Jabir bin Abdullah hima wa ma'ahu himalu lahmin, ya iyo kayan nama. Ya taho da nama ko abin mazubin nama kenan, abin da ake zuba nama. Ya je ya siyo nama, gashi nan yana ɗauke da shi. Faƙala ya ce, ma haza, me wannan a hannunka? Ƙala ya amirul mu'minina, ya amiral mu'minina, ya sarkin musulmi mu'minai, qarimna ila lahami, ya ce mun kwaɗayin nama muke, ma'ana kamar ka ce mun menene?
Marmari ko?
Eh, marmarin nama muke yi, marmarinsa muka yi, ma'ana mun saba da cinsa kuma mun daɗe ba mu ci ba, sai muka yi marmarinsa. Kamar mutumin da ya yi tsananin sha'awar ka ta tsaya akan nama, dole kana fafutukan neman sa ka same shi ka ci. Fashtaraitu bi dirhamin lahman, sai na ba da dirhami aka bani nama. Faqala Umar: amma yuridu ahadukum an yatawi badanahu an jarihi? Yanzu ɗayanku ba zai yahe cikinsa ba, ma'ana ba zai bar cikinsa da yunwa ya ciyar da maƙocinsa ba. Ka haƙura ka ciyar da maƙocinka bayan ka ƙohin ma sai ka haihai ko? Sai ka eh? Wannan ta zama al'ada ko? Yanzu wani idan ka ci ka ƙoshi fa, in ka tafi shan shayin nan, wataƙila cefanen miyar baki ɗayansa sai ka hanye a hayi miyar gidan naka.
Haka ne malam, haka suke Haka suke ma kwana uku.
Eh? Misali yanzu a ce miyar ka za ta ci, ko da yake abinda za ka saya a gurin shayin ya fi ƙarfin miya. Eh? Tunda yanzu haka za ka je ka ce a baka shayi da biredi, aƙalla ka da 300 ko 200.
Ma malam ai kwana.
Na me? Na shayi?
Na shayi.
Malam ai shayi da biredi ka kai ba.
Ya sha shayin ma sai
Ya shayin ma jaka.
Jaka.
Shayi da biredi da madara ka kai wai kuɗi ta kusa tafiya malam.
To kaji. To kaga tallan ma he ka haike masa ka shiga tallan tuwo. To a ce bayan ka ƙoshi kuma he ka je ka ci nama ko an fasa maka ƙwai da indomi, Ka ci ka ƙoshi, bayan gashi ka ci tuwo. To wani fa idan ya ci tuwon yanzu bayan sallar isha, kafin ya kwanta in bai sha shayin ba, ba zai ji daɗi ba, saboda ya saba ko. To yanzu ɗayanku, kamar yanzu misali, ni yanzu kaga da azumi, ni babu lokacin da nake kuɗi, nake tara kuɗi in ba da azumi ba, saboda sauƙin ciyarwa. Amma ni haka ji kuma da azumin ya fi kashe kuɗi a tallan.
Ai ya fi an fi marmarin abubuwa.
To marmarin abubuwa yanzu kaga da safe za a ɗora, da rana za a ɗora, da daddare za a ɗora. Yanzu a ce da tallan dare da tallan rana da na safe, a ce an haɗe shi a iya magariba.
Da asuba.
A iya magariba, ai tallan da iya magariba ne za a dafa ko yauran a ce da asuba, a ce wai ka tanɗe wa'annan guda uku duba gida, kaga ai ya almubazaranci a ɗana wancan, a ɗana wancan. To in aka yi abin da za a ci a ƙoshi, to yauran a taimaka wa mabukata mana. To amma sai ga mutum sai ya tanadi ɗana ɗana, wani ba zai ci abin da ɗin wa yake dankalin turawa ne a soya shi, da wainar kwai ne a soya ta, da wane ne a soya shi. Kuma shi ne yanzu in ka zo ka tattara mu wannan ma na kai azumi ba zan ci ba, musamman ma da azumin nan ake yin sa da garjin rana. Ka je ka haɗa, mutum ya haɗa ka da maiƙo, rana ta take ka rasa yadda za ka kai ta zuba a kanka ruwa, ko ba ka ba ne ba?
Haka wasu suke yi.
Eh, ya ce, amma yuridu ahadukum an yatsawi batnahu an jarihi? Yanzu ɗayanku ba zai yahe cikinsa, ya bar cikinsa da yunwa saboda makocinsa ya ce kohi ba, au Ibnu ammihi, ko ɗan baffansa. Aina tazhaba ankum hadhihi al-aya? Ina wannan aya ta gudu ta barku ne? Azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Yace kun tafiyar da daɗinku da jin daɗinku a rayuwar duniya, ma'ana abin duk ya tsaya iya rayuwar duniya, jin daɗin rayuwar ya tsaya iya rayuwar duniya. Wastamta'tum biha, kuka ji daɗinku da ita, kuka sha shagalinku, du komai naku kun bazar da shi a iya duniya banda lahira. Kun ji daɗin ne a duniya amma ba ku yi tanadin lahira ba. To da haka mutum kenan in ya ka ci ka ƙoshi, ka dinga tunanin da kai haka, ba ƙwara ka ciyar da maƙocinka ba, ba ƙwara ka taimaka mara shi ba, ba ƙwara ka taimaka mara lafiya ba, haka ne ko? Da haka kada mutum fa ya je ya ce mun hana cin nama, ta aka ce kar ka saba da shi ko ya zamanto ko babu yadda za a yi ka ce dole sai ka ci ko ana halin kaka. Babu ma ja a fi lubsul khatam, babun da ya zo game da sa zobe. Wa da suni an Malik an Abdullahi bin Dinar an Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yalbasu khataman min zahabin, thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fanabadahu wa qala la albasuhu abada. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa zoban, kana yalbasu khataman min zahabin, yana sa zobe na azurfa, na zinariya. A wata riwayar falabithahu salasata ayyamin, ya sa shi kwana 3 yana sa shi, yi kwana 3 yana son zoba. A wata riwayar kuma annahu Anas bin Malik ne ya ce annahu ra'a fi yadi Nabi sallallahu alaihi wasallam khataman min waraqin yawman wahidan thumma alqahu. Kwana ɗaya yayi sannan Annabi ya jefar da shi. An ce gwargwadon kwanakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da zoben zinari kwana 3 ne, sannan ya yi da shi.
Fa nabadahu, sai ya yadda shi. Wa qala albasuhu la albasuhu abadan, har abada ba zan sake sa zoben zinariya ba. Yanzu inda ya kawo yanzu zai saku? Mu ana a yamu yamu ba zai saku ba. Qala fa nabadha an-nasu bi khawatimihim, mutane duk suka yada zoben su. Ikon Allah, kaji fa mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yada zobe, su ma duk suka yadda nasu. Wani Annabi sallallahu alaihi ya yadda na zoben nata, tace aka ce ke ɗauki kayan kisa, tace annabin yar ɗauka a sa haihata. وحدثني عن مالك عن صدقة بن يسار أنه قال سألت سعيد بن المسيب عن لبس الخاتم فقال ألبسه وأخبر الناس أني أفتيتك بذلك. يتشي نا تنبي سعيد بن المسيب عن لبس الخاتم game da sabobe, فقال البسه, je ka sa, wa akhbirin nasa, ka ba mutane labari, anni aftaituka bidhalika, ni na ma fatawa cewa a sa zobe. Kun gane ko? Babu ma jaa fi nadha'il ma'aliqi wal jarasi min al aini. Babun da ya zo akan duk wani abin da aka rataya ko aka daura na ƙararrawa saboda maganin baki kan baka.
Mana wannan tsohon shi da ya maka waya sa kaga ba irin wancan wanda aka hana ba ne kenan.
Eh, wanda ya sa kaga zoben ƙarfe kenan ko? Zoben ƙarfe da na azurfa shine aka halatta wa maza su sa, amma mata za su iya sa sarƙar zinariya da awarwaron zinariya, ba a hana su ba. Tunda da ya jefar ɗin a wata riwayar sai Annabi sallama ya sa zoben azurfa, sai mutane ma duk suka sa zoben azurfa ɗin. Shi amma rubutun da yake jikin zoben Annabi sallama Muhammadur Rasulullah, su kira uku ne, Muhammadu Rasulu Allah. Da haka yana nan da Annabi sallama ya mutu sai Abubakar ya karɓa ya sa, Abubakar ya mutu sai Umar ya ɗauka ya sa, da Umar ya mutu sai Usman ya ɗauka ya sa. Shi kuma kafin ya mutu zoben ya faɗi ya salwanta, ya faɗa rijiya ba san inda yake ba. Mun gane ko? وحدثني عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر عن عباد بن تميم انه ان ابا بشير الانصاري اخبره. ابا بشير الانصاري ne bashi labari. Al-ansari. Annahu ai shi Aba Bashir din kana ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu daga cikin tafiye-tafiyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rasulan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika dan aike. An ce Zaid bin Haritha ya aika, kamar yadda Ibn Abdul Barri ya ce innahu Zaid bin Haritha fi ma zahara li. Qala Abdullah bin Abi Bakr, sai Abdullah bin Abi Bakr ya ce shaikil Imam kenan, malamin Imamu Maliki. Hasibtu, abin da nake tsammani, annahu, cewa shi Abbad bin Tamim din, kala ya ce wannasu fi maqilihim, mutane suna kwankwance, suna yin bacci bayan azhar. An gane ko? Sai Annabi sallallahu a lokacin da Annabi ya yi aiken nan, mutane suna kwankwance bayan azahar ne, mutane suna yin kailula. Ya ce abin da ya aike shi ya je ya yi shi ne, la tubqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin. Yace kada ka bar wani rataye na layu ko na guru a wuyan raƙumi, kada ka bari. Shine abin da ake ratayawa raƙumi, ake yinsa da fata, ake rataya masa saboda wai maganin baki. Wayan mai kambun baka ya ce kai raƙumin nan ƙulele ne, ya faɗi ya dinga burburwa, to ya karata ya bar wannan wai saboda maganin baki. Au qiladatan illa qutiyat, sai ya yanke ta. Au din kaman shakka ce, tunda ya ce qiladatan kuma ya ce au qiladatan, kaga shakka yi. Me yawa ta ya ce la tubqiyana fi raqabati ba'irin qiladatun, bai ce min watarin ba, an gane ko? Ko kuma la tabqiyanna fi raqabati ba'irin qiladatun min watarin. Qala Maliku ara dhalika min al-aini, ya ce ni abin da nake gani, abin da suke sawa shine suna ratayawa a jikin raƙumi ne saboda baki, maganin fankan baka. Don haka wannan ratayen na gurayen da ake ɗaurawa ba sa kore ƙaddara. Da haka duk wanda ya rataya ta, to Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba ruwansa da shi. Kuma mu kaga ai yanzu ba abin da ake ratayawa shanu ko tumaki, duk ba a rataya musu.
Amma mu suna rataya mutane.
Suna rataya mutane, amma mu an Kitabul Aini, ma littafin maita za a ce ko kamban baka. Maita ce ko kamban baka ne? Wanne ne addini ya sani? Kamban baka ko? To ita maita ya take?
Tsafi.
Tunda an ce kurwa ce take zuwa shan ruwa randar mayu ko? Wai tana buɗe randa sai su biyo ta, ita ko ta rasa duk inda za ta je ta yi ruwa sai gidan mayu?
Ko dan ɗebo ne.
Eh. Kuma in an kama ta hi kenan, kaga duk zancen banza ne kenan ko?
In ta je ta dawo lafiya kuma ta
In ta je ta da lafiya ta, in suka biyo ta to hi kenan, kuma in suka kama ta hi kenan ya sa ta a kwalba, duk ƙaryar banza ce.
Kuma in suka biyo ta ba su kama ta ba, sai ka ji ka farka daga bacci.
Eh, sai ka ji ka barka ba? Ko wani a ce wai ina kuruwar, wai tana gurin wane. Mecece kuruwa ne ne?
Wai rai ake nufi ne? Asali.
A'a, tambayar ka nake ko tambayar ta kake? Mu dai abin da muka sani a jikin mutum wanda shine daga rai sai zuciya ko?
A zuciya ai.
Zuciya kuma ana ganinta.
Rai ne ba.
Rai ba a ganinsa. To rai ɗin guda nawa ne? Guda ɗaya ne ko guda biyu?
Guda ɗaya ne.
Eh. Kuma guda ɗayan in kai bacci, in Allah ya karɓe shi, sai idawo ma da hika farka. Amma duk abin da mamaci yake yi, mamaci, halin da mamaci yake ciki, kana cikin wannan yanayi. Tunda in yanzu mamaci a nan azaba ake mara, ko an sa a aljanna, shi a nan ga a kwance amma a aljanna yake. To kai ma yanzu a nan he kai mafarkin kayi kuɗi, ko ba ka ba ne ba? He kai mafarkin ka zama shugaban ƙasa, ana tura ka a jiniya, kana murgina, he ka ji ka abinci kake ayi.
Ko ba ka ne?
Da yaura kenan.
Da yawa. To kaji. To kaga duk abin da mai bacci zai iya ji. Da haka in aka tambaye ka game da ko azabar kabari ko ni'imar kabari, za mu je mu tona kabari, mu je mu tara yadda muka samu mutum haka yake, bai canza komai ba. To ya za a yi mu gane cewa yana cikin ni'ima ko yana cikin azaba? To hima yanzu wannan mai baccin da yake kusa da kai, ga yana bacci, sai i mafarki ana yi dukan tsaya, amma kai baka sani ba. He i mafarki ya yi kuɗi, ya yi aure, amma kai baka sani ba. Ko ba ka ba ne ba? Shi kaɗai ya san halin da yake ciki, ko ba ka ba ne? Ya yi mafarki ya yi kuɗi, ya zama shugaban ƙasa, ya je maka yana tiri, yana jirgi, sai kawai ya farka ya ji akan benci. Ko kuma mutum ya yi mafarki ana dukansa, wani ma in ta kuɓuce sai ita yana kurma ihu, ko ba ka ba ne ba? Ba a yi?
Haka.
Mafarki kana wani gari kuma ga ka a kwance.
Eh?
Sai kai mafarki a misali kana Kano kuma ga ka a kwance.
Ga ka a kwance. Babul wudu'u min al'aini, babun idan mutum ya maka baki, to in an gane shi ne ima baki, alwala zai yi a yayyafa ma ruwan hidi yake nan ka farka. Kaga in ba dan cuwa ake so ba, da masu unguwanni ne, da dagatai ne, da hakimai ne, da sarakai ne, da alƙalai ne, da 'yan sanda ne, duk inda magana ce ta musulunci za a yi shine in mutum ya zo ya ce ma ya wani ne ya kama shi, ina ka a mafarki na gani ƙarya kake, me dangantakar ku da shi? Kun yi rigima ne da shi? Eh, mun yi rigima. Me ya gaya ma? Kaza ya gaya ma. Tun da ya gaya ma kaza, a kira hu yayi alwala a yayyafa ma ruwa, inda shi ma baki za ka warke. To amma duk a jagwalgwala magana a su ma 'yan sandan daɗe, sai a samu maye ne, a sami a yi ma dukan, sai a yi ta dukansa. Wai ya ce he, kuma ba shaidu. Kai kanka a constitution bai tanadi wannan hukuncin, ko ba ka ba ne ba? To amma duk san kuɗinsu, san kuɗinsu ne jawo har yanzu matsalar mai ta har yanzu tana nan jagwalgwala ta ake a ƙasar Hausa. Kuma san kuɗi ne ya jawo na shugabanni su ci kuɗi su jagwalgwala magana. Duk kowanda aka ce aka yi maka tambari aka ce kai maye ne a ƙasar Hausa, to in dai ka gyara ibadarka ba makawa kai ɗan aljanna ne, ko ba ka ba ne ba? An tsangwame ka, an cutar da kai, an hana ka kwanciyar hankali, ba haka ba ne ba? Da haka mutane su je lahira a ta iban zunubinka ana ba su, ko a ta iban ladansu ana ba ka. وحدثني يا عن مالك عن محمد بن ابي امامه عن سهيل بن حنيف انه سمع اباه يقول: اغتسل ابي سهل، اغتسل ابي يتي سهل بن حنيف، ابي امامه بن سهل ko Muhammad bin Abi Umama bin Sahal, annahu sami'a abahu, Abi Umama kenan, ya ji babansa abahu, Aba Umama. Shi Aba Umama sunansa As'ad, As'ada, annabi ne ya sa masa suna, sunan kakansa ne baban babarsa shine As'ada. As'ada bin Zurara, da haka baban babar Abi Umama ne bin Sahal bin Hunayf. An haife shi ne shi kafin wafatin annabi, kafin mutuwar annabi sallallahu alaihi da shekara 2, kuma ya mutu shekara ta 100 cif bayan hijira. Kaga wajen shekara 92 kenan. To baban nasa shine ya kuli yana cewa hi Aba Umama yake cewa iktasala abi, babana yayi wanka. Baban nasa wahi ne Sahal bin Hunayfin albadani.
To amma kaga a zahirance wannan hadisin mursali ne, saboda shi an ci shekara 2 kafin mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi. Yau he ya rarrafe, yau he fara tafiya, yau he fara magana har ya jiyo wannan hadisi. Kaga kenan mu hadisi ne mursali, sai dai in ko babansa ne ya gaya masa ko?
Ina.
Ya eh?
Kamar ka ce baban shi ya gaya masa, to kaga ai la'alla ya rayu da baban nasa bayan.
Eh. Yawa ya rayu da babansa, babansa ya gaya masa. Amma bai ji a maganar Annabi ba. An gane ku? Bil karari, bil kharrari, haka ne ko? Al kharrari wani guri ne kusa da Juhfa, haka Ibn al-Athir ya faɗa. Wani guri ne kusa da Juhfa. Wasu kuma su ce a'a, Ibn Abdul Barr ya ce wani guri ne kusa da Madina, daidai kwazazzaban Madina ɗin a nan haka yake. Amma wasu ce wancan karar ɗin na cewa a kusa da Juhfa ɗin take yafi inganci. Fa naza jubbatun kanat alaihi wa Amir bin Rabi'a, sai Sahal bin Hunayfin ya cire rigarsa, alkyabbarsa tana jikinsa. Wa Amir bin Rabi'a bin Ka'ab bin Malik al-Anbari al-Anadi kai, shi kuma Amir bin Rabi'a ibn Ka'ab bin Malik ya musulunta ne tintini kuma ya yi hijira. Shi a mazaunin ko kuma a dangin Umar ɗan Khaɗɗabi suke, ma'ana a ƙabilar Umar ɗan Khaɗɗabi suke, amma ba ɗan cikinsu ba ne, zuwa yi. Kuma ya musulunta, ya taso daga Maka ya zo Madina ya hijira, ya mahalarci yaƙin Badar. Ya mutu ne a dararen da aka bayan an kashe Usman ya mutu. To sa'a Amir bin Rabi'a yanzu ilaihi, ya zuba mar idanu yake kallonsa. Sahal bin Hunayfin bin shine ya tuɓe alkyabbarsa zai wanka. Shi kuma Amir bin Rabi'a al'anabi ya zuba mar idanu. Ƙala ya ce wa kana Sahalu rajulun abyadun hasan, ya ce shi Sahalu ya kasance mutum ne fatsi, fari ne, fari ne kar kuma kyakkyawa, yana da kyakkyawar fata, daga fatarsa luwai-luwai da ita. Yana tuɓe alkyabban nan sai Amir bin Rabi'a ya ga mutum kyakkyawa da shi, sai ku ya ci. Qala lahu Amir bin Rabi'a, sai Amir bin Rabi'a ya ce da Sahal bin Hunayfin, ma ra'aytuka al-yawma adra. Yace ni ban taɓa ganin, kamar ya ce ban taɓa ganin yarinyar fata da bata bara, kaga shi mutumin ya manyanta, amma ya ce bai taɓa ganin yarinyar fata da ba abin da ya same ta, babu tabo, babu gargada, luwai da ita kaman yanzu ba, bai taɓa gani ba. Ahe yana da kambun baka. Ƙala ana haka kuwa fawu'ika Sahalun makanahu, sai ku Sahalun ya kama zazzaɓi nan take ifaɗuwan mar washtadda wa akuhu, kuma zazzaɓin ya tsanani, ya rikirkice aka rasa kansa. Yana faɗar wannan kalmar ya rikirkice. Fauti ya Rasulullah sallama fa ukbira anna Sahalan uika, aka ba ga Annabi sallama Sahalun fa bahi da lafiya fa ya faɗo Umar. Wa annahu ghayra ra'ihun ma'aka ya Rasulullah sallama, ba zai iya tafiya tare da kai ba saboda ba zai iya ba saboda jinya da ta dame shi. Fatahu Rasulullah sallama, sai Annabi sallama ya zo ya ga mutum a nan take har ya kwantsame ya lalace.
To da annabi ya zo, fa akhbarahu Sahal billadhi kana min amri Amir. Sai Sahal ya gaya Annabi sallallahu alaihi, amma fa kafin wannan abin ya same ni, bayan na tuɓe rigata, ga abin da Amir bin Rabi'a ya ce. Fa qala Rasulullahi sallama, sai Annabi sallallahu ya ce da Amir, alama yaqtulu ahadukum akhahu, akan me dan uwanku zai kashe dan uwansa? Mutum zai kashe dan uwansa. Inkari ne kenan, akan me zaka je ka kashe dan uwanka saboda kaki sa albarka? Ala barakta, me zai hana ka ce barakallah, tabarakallah? In da Hausa ne ka ce tafarkalla. To in ka ce tafarkalla, ka yi addu'ar ko kuwa hayaniya kai?
Gaskiya ba kai ba.
Kai ka ce kai tabarkalla, me kake kenan? Ko da yake ai yanzu an daina tabarkalla, ko ana yi?
Tabarkalla ba su.
Ya ce ala barakta, me zai ana ka ce barakallahu ko ka ce tabarakallahu? Sai annabi ya ce innal aina haqq, shi baki fa gaskiya ne, baki gaskiya ne. Tawadda lahu, ce je kai mar alwala ka yayyafa masa. Je kai mar alwala ka yayyafa mar. Fatawadda lahu Amir, sai al'amir ya je ya alwala, ya sa aka wanko ko'ina, sai aka yayyafa masa. Faraha Sahalun ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihi ba'su, he ta he zumbur, ba abin da ya dame shi. Yanzu inda haka ake yanzu a tsaya ana buge-buge, ana fahimfahin kai. Kai in ɗan uwanka an ce wane ya kama ya kawai dai a yabi sanduna a ce kuma su ma dattawan ina za ku ne gurin wane, a ma ku daka shi ma ya da duka, in ba duka ya je ba zai saki ba. Eh? Kuma ma yanzu kaga yanzu kowa a cikin ni'ima yake, babu ruwansa, mai tarma ba a yi. Amma yanzu sai damuna ta faɗa ana shauya, ko ba ka ba ne ba? Sai ka ga saboda yanzu wata jinya ba za ta taso ba saboda za a ƙohi. To he yunwa ta taso da jinya, ko ba ka ba ne ba? Sai yunwa ta taso da jinya kuma sai a ɗora jinyar akan wanda yake ko maƙoci, ko a je a samu irin wa'annan wa'anda hukuma tana ganin suna haɗa rigima amma ba su da mataki ba. A je a ce wa ‘yan kirawo ma ya yi bayani kaza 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 kaza. Ga kuma abin da shari'a ta ce. Annabi ya ce a kan me za ka kashe ɗan uwanka? Ai kana da Allah ya maka baiwa ta kambun baka ta ido ainun ɗin, saboda duk abin da ka zira wa idanu to wannan idan ba zai tasiri ba in ka ce Allah ya yi wa wannan abin albarka. To bakin yawon bakinka shine makarin abin da idanka ya kalla. Amma idan ka kalla da idanka to guban ya je ya samu wancan mutum. To kuma in bakinka bai sa albarka ba to kana tofawa, to shi kuma wancan abin kuma da ka kalla, to wannan idan naka sai ya yi tasiri a jikinsa. To abin da za a yi ne ka je kai alwala ka wanko ko ina abu a yayyafa mar ya tashi. An ce kamar yadda muka yi kwanakin baya mun yi kuɗi ba ma akan haka, cewa ga abin da Imamun Nawawi ya faɗa ga ta yadda za a zuba masa, ko ta baya ma za a zuba masa, ko ga dai abubuwan da malamai suka faɗa akan haka. Annabi ya ce innal ayna haqq, ya ce baki fa gaskiya ne. Don haka Idan mutum ya zo zai sai alwala, sai a yayyafa masa, shi kenan sai ita ya zambur kamar ba wani abin da ya yi. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن ابي امامه بن سهل بن حنيف انه قال: راى عامر بن ربيعه سهل بن حنيف يغتسل. Yace Amir bin Rabi'a sai ga Sahal bin Hunayf yana wanka. Fa qala: ma ra'aytuka al-yawma wala jilda mukhabba'atin. Ce ban taba ganin kyakkyawar fata kamar ga wata fata a lulluɓe. Ce ga wata fata a lulluɓe. Falubita Sahalun, falubida ma'ana sai ya yanke jiki ya faɗi wanwar, shine falubida Sahalun. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama faqila: ya Rasulullah, hallaka fi Sahal bin Hunayfin? Yace zo ka zo ga Sahal bin Hunayfin yana cikin tsaka mai wuya, ya Rasulullah. Wallahi ma yarfa'u rasahu, ya Rasulullah, ko daga kansa baya yi, yana nema i tafi. Fa qala: hal tattahimuna lahu ahadan? Kuna tuhumar wani ne? Akwai wanda kuke tuhuma ya mar baki? Qalu: nattahimu Amir bin Rabi'a, muna tuhumar Amir bin Rabi'a, shi muke tuhuma. Qala: fada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amir fataghayyada alaihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Amir bin Rabi'a ya kausa samar fada. Wa qala: alama yaqtulu ahadukum akahu, ala barakta, akan me zaka je ka kashe dan uwanka? Me zai hana ka sa albarka? Igtasala lahu, je kai wanka. Bai kamata in an ce ka je kai mar wanka din, ka je ka iya wanka ka kawo ruwan ayyafa mar kaki ba, bai kamata ba.
Ya kaga wannan malam ba hukuma ba, dole ita za ta iya yi.
To ita kuma hukumar in ta je ai ta ci kuɗi ta sake su.
Yanzu idan wani ne haka kwaman mutum ya ce zai yi nasiha a yi wannan, to zai zama abin tuhuma ne ma.
Kuma sai a ce waye.
Ya ce me?
Shi ma zai zama abin tuhuma. Ba na mantawa da daɗewa shekaru da yawa na san Malam Mutar Ibn Majah ya taɓa yin haka, Allah ji kansa. Amma gaskiya bai ci ba, ba ya samu nasara ba.
Au, hida zai sa yi wankan? Wani ne ya yi?
Wani ne ake zargin sa. To sai yake ƙoƙari, sai ya ƙoƙarin ya sulhu, sai ya ce wancan din ya je ya yi ta ƙoƙarin a yi hakan, amma kuma abin da ƙarshe ya ƙi yiwuwa.
To ai misali, shi ma ɗan tuntuɓen da ya yi shi ne ya kamata, kamar yadda Annabi ya tambaya cewa kuke tuhuma.
Ai tuhuma ce ta sa shi ma.
Ai abin da nke kai kenan.
Shi wanda ake
Ina zuwa, wa kuke tuhuma? Eh, wane muke tuhuma. To tuhumar tasa da me kuke tuhumarsa? Kaga su tuhumarsa da yayi mafarki da suke tuhumarsa. Su kuma wannan tuhumarsa, abin da ake buƙata tuhumarsa, kun ji ya faɗi magana ne a kansa. Kun ji sun yi wata rigima ne tsakanin shi da shi, ya ce je ka ka gani, ko abin da ke kama da haka. Kaga shi bai san ya gaya mar magana ba. To kaga babu wata alaƙa, alaƙa shine mafarki yayi da shi. Kaga ba za a ce je yi wanka ba, ko ba ka ba ne ba? Saboda mafarki ba heda ba ne. Kaga kenan ba wanda zai zo da wannan maganar hehu hukuma ita ce za ta ce kai ba mu yadda da mafarki ba. Mafarkin ka kai annabi ne da za ka ce mafarkin ka gaskiya ne? Da haka ba ka da shaida, ba wata alaƙa ta take tsakaninku, a tafi a jayamar magani, ana zuwa asibiti ga ya warke. To amma idan mutum mafarkin ne kowa ya shaida, aka zo da shaida ya ce eh, na ji ya ce masa kaza, mutanen unguwa sun ji cewa magana ya yi a kansa. Don aka ce wanka kawo ba, kowa zai ɗauka shi baki ne, yana da kambun baka. Amma in mafarki mutum ya yi aka ce je kai wanka, to kowa kuma ya tabbatar da himaye.
Ai malam, ko tuhuma ce ma, ai in ba hukuma ba wanda zai iya cewa da ai kana wannan din yana zuwa yana yin alwala ko ya wanke aka sa wannan, to shi wannan din ma zama abun tuhuma. A ga dole hukuma.
Gaskiya ne.
Ba hukuma ba da shi.
Ban ba hukuma ba, ya dai hukuma.
Gaskiya ne. Kuma in aka ce ya je ya iyo, in dai shi kaɗai zai je ya iyo, to ba lallai ya iyo ɗin ba ya kawo kuma sai Ruwan daban.
Ba zai ba. Eh, haka ne.
Amma in alwala ce a gaban jama'a ne, ana kallon ta zai yi dole zai
Ai yana yin abun alwalar kuma a yadda mutanen mu suke, shi kenan kuma shi ma ya zama abin zargi.
To. فغسل آمر وجهه ويديه ومرفقيه وركبتيه وأطراف رجليه وداخلة إذاره في قده. Sai Amir ya wanko fuskarsa da hannayensa da marafikansa da gwiwoyinsa da kuma gefen kafafunsa da kuma maɗau bakin zaninsa, maɗauran laurinsa kenan, ya zuba aka kwaranya a ruwa. Sun masubba alaihi, sai aka kwara a kansa. Faraha Sahalu ma'an nasu laisa bihi ba'sun. Sai Sahalu ya tahi ya ci gaba da tafiya da mutane kamar ba komai a tare da shi, ya wartsake raɗau da shi. To sai mu tahi akan ruqyatu min al-aini ko? Na'am.
Game da wannan bakin da aka faɗa.
Eh.
Ina jan inji na, wani yaro ya zo gifta mun shi ya ce injin nan naka ba zai tashi ba.
Kai bai tahin ba.
Inji na ba zai tashi ba.
Kuma bai tahin ba.
A ina zuwa ya ce inji ba zai tashi ba, ya ce inji na ba zai tashi ba, ya ce ba zai tashi ba, ya ce ni na faɗa faɗa injin nan zai tashi. Kai ko Allah da ba za ka yi ɓaci. Kai ma yau kan da hasar da yau da take suka sace. Yau ko na ruwa kai zo guda gida yake wallahi kai ma ne. Kawai kuka sosai ana da ya ce wallahi Eh, mai ne.
Kai waye ne?
To kaga a lokacin da mutum yake da irin kuka kuma ni ya
Allah ya sauka. Ai ta kace in Allah yadda. Shi ko bai ce in Allah yadda ba ko?
ya ce Allah inji na zai tashi, kai ko kai ɓaci.
Allah ya sauka.
Wallahi wannan da ya sace ko zai sa
Abinda muka wada daidai Allah ya ba mu ladan. Wannan muka kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.